Na subscribe da alamar kararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Cikin kwanaki biyun nan, Gaskiya 24 TV ta lura da wata bidiyo da ake yada shi da yake nuna wata jarumar Hollywood mai kama da wata jarumar Kannywood, wato Maryam Booth, sosai kamar an saka kara. Wannan bidiyo ya yadu kamar wutar daji. Da yawa daga cikin mutane sun yi mamakin ganin wannan bidiyo, kasancewar an samu wata 'yar Najeriya da take kama da Baturiya sosai.
Tell me about it, Stir.
A ƙoƙarin da Gaskiya 24 TV take na gano muku gaskatattun al'amura. Bayan kallon wannan bidiyon, Gaskiya 24 TV ta fara bincike akan wannan bidiyo domin ta dan fara tantama akai, saboda kwanakin baya an fidda wani bidiyo makamancin wannan na jaruma Aisha Humaira. A binciken Gaskiya 24 TV da ta yi, ta gano cewa wannan kama ba na gaske ba ne. An yi amfani da wani sabon manhajar Android mai suna Reface. Da shi aka canja asalin fuskar matar da ke kan bidiyon aka sanya na Maryam Booth. Hakan na yiwuwa da sabon manhajar da aka kirkiro mai suna Reface. A taƙaice dai wannan kama ba na gaske ba ne, kirkirarren abu ne. Ga mai son wannan manhajar ko kuma in ce application ɗin ta Android, idan na kan description ko kuma kan comment da ke ƙasar wannan bidiyo zai ga link, sannan idan na kan link ɗin insha Allah zai kai shi inda zai saukar da wannan application ne. Ga wani tambayar da za mu muku da za ku amsa mana shi a ta comment. Cikin wayannan jarumai mata, wace jaruma ce aka haife ta a jihar Kaduna? Ta ɗaya Maryam Yahaya, ta biyu Nafisa Abdullahi, ta uku kuma Rahama Sadau. Sai ku amsa mana shi a ta comment. Mun gode. Ga wayanda suke sababbi a wannan channel din namu, su danna ma subscribe, ga wayanda kuma suke tare da mu a tun bayan can, su danna ma like. Mun gode daga Gaskiya 24 TV.